Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Ɗazu na yi bidiyo da sassafe, na yi magana akan Naziru Sarkin Waƙa, na zage shi alhalin ba abin da ya yi min. Ban san shi ba, bai san ni ba. So abin ya mugun damuna, kuma ni lokacin na yi posting bidiyon nan ban ma san bidiyon zai sa a yi ta maganganu cece kuce iri daban-daban, wannan ya zage ka wannan. Ni na ja an ta zagin iyayena. Ni sau ɗaya na yi zagi, amma mutum sama da nawa suka zazzage ni. Aka yi ta zagi na, aka yi ta zagi na. Kowa ce kazan iyayenka, kazan iyayenka, duk ba kowa ba ja, ni ɗin ni na ja. Da ban yi bidiyon ba, ba wanda zai zage ni. Asali ma ni bana bidiyo na zagi. Ma ga shi na yi bidiyo na yi zagi, kuma dalilin bidiyon aka yi ta zagin iyayena, ba su ji ba, ba su gani ba. To duk ni na ja. Saboda da ban yi bidiyo na zagi wani ba, za a zagi na iyayen ba. Daman mutum aka ce in ya biya son zuciyarsa, ɓacin rai zai gani. Kuma wani ya bi ni ta DM ɗina ya min magana, ya gaggaya min maganganu sun kashe min jiki ma. Asali ma ya min maganganu yake cewa bai kamata ba da sauransu, irin ka zagi mutum har iyayensa, ƙwarai da gaske. Kuma ni ma in za a zagi iyayena ba zan ji daɗi ba. Dan Allah, dan Annabi, bidiyo na da na yi na farko ban san ya isa wanda na yi domin sa ko bai isa ba. Ni dai yanzu har a raina ina jin zafin abin da na yi. Na rantse da Allah. To, Naziru na yi wa laifi na kuma zage shi, dan Allah ya haƙuri. Zagin da na masa ya haƙuri. Hasala ce kawai, kana ya kalli bidiyo sai ka hasala. Ma ba aikina ba ne in zagi mutum. Bai min komai, bai kamata in zage shi ba. Ba abin da ya min, me ma ya min to? To maganganun da nake ji mutane sun ta zagi na, na tuna kawai dai iyaye suna da daraja, bai kamata in zagi mutum har iyayensa ba. Dan Allah ya haƙuri. Kuma dukkan wanda ya kalli bidiyon nan a comment ya zage ni, ya yi haƙuri shi ma, tunda ni na ja mar har ya zage ni. Ya kalli bidiyon ya ji haushi ya mun comment. Wani ya ce ma kazan iyayenka, kazan iyayenka, duk ba kowa ba ne ya ja, ni na ja. Sabida haka duk wanda suka zage ni, ni na yafe musu, amma ni na ja suka zage ni, tunda ba wanda ya taɓa zagi na. Akwai dai masu zagin mutum, amma kuma wannan karan ni na ja aka zage ni. Kalmar zagin da na yi shi yasa kowa yake ta zagi na. To don Allah kowa ya haƙuri. A wuce wajen. Don Allah da Annabi a yi haƙuri. Ni na, sabida haka har ila yau abin ya dame ni sosai da sosai. Mutum ka ya zage, abin nan, mutum ka zage shi bai rama ba, ka zagi iyayenka. So kuma duniyan nan ba komai ba ne. Duk faɗi tashin mu nan mutuwa za mu yi, duk iskancin ka samu, kuma duk ba wanda bai san shari'a ba. Kowa ya san shari'a, sai dai ya bi son zuciyarsa. Kowa ya san ya yi daidai, ya san kuma bai yi ba daidai ba. In ka yi daidai ka sani, in ka ba ka yi daidai ba ka sani. So abin da ne na ya dame ni sosai da sosai. Na zagi mutum ba abin da ya mun. Saboda haka ina mai neman afuwan wanda na yi wa. Kuma har a raina na ji zafin abun. Asali ma mutum ya je ya kalli account ɗina tun daga farko har ƙarshe, ba inda zai ga na zagi wani. Sai dai ina yawan magana dai kan bidiyo da sauransu. Ma kuma zagin wani, in fito social media na zagi mutum ba harkata ba ne. Kawai dai wani lokaci kawai ba wanda ya fi ƙarfin kuskure dai. Za ka yi abu kuma ka ji ya dame ka. Wanda ka yi wa ma ba abin da ya maka. To za a mutu a je gaban mai duka, ba ka da hujjar kare kanka. Saboda haka wanda ya zagi wani bai rama ba, kansa ya zaga. In ka zagi wani bai rama ba, ka zagi iyayenka ne. Kuma suna can zaune ba abin da suka sani. Saboda haka afuwan. Har yanzu ina mai roƙon gafarar dukkan waɗanda na ɓata rai masu kallon bidiyo na akan manhajar TikTok. Wani ya zage ni, wanda ma bai taɓa zagi, wanda zai kalle ka ya ma like ma kuma ya zage ka yau, kuma kai ka ja. To ni dai ayi haƙuri. Eh, ayi haƙuri. Irin bidiyon nan ma insha Allah ni bidiyo da zagi ba zan koma yi ba. Insha Allah.
Bara mutum ya bidiyo yana nishaɗinsa, amma ka zagi mutum, in ya barka da Allah ma ya haɗa ka da aiki.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a. Ina son amfani da dama in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗan yi duetting ɗin bidiyo na. Na gode ƙwarai da gaske. Na ga wasu a ƙasan su ba yi suka yi ba sai surutun tsiya. Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'anka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Yanzu abin ya wuce, ya wuce, ya kai malamai ma sai a ɗau bidiyon malami sai a ɗura ma ashar. To ni dai na yi wani alƙawari. Wannan shine na ƙarshe. Wannan iyayenku nake ba shawara, ku waɗanda kuke wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na ɓatanci. Na rantse da Allah, babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba, Allah ya tsine min. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun kai 10. Amma duk wanda ka kama, babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Me isa kuke sa iyayenku? Ku kuna nan kuna abu, iyayenku suna can suna nemo abin da za ku ci. Wani ma kuɗin uwarsa ko ubansa zai sata ya zo ya data in ba su ba shi ba. Amma kuma ka zo ka jawo mar abin da zai zo ya durƙusa a gaban ɗan cikinsa yana neman haƙuri. Na rantse muku da Allah, shekaran jiya abin da ya faru kenan. Sati 2 da ya wuce abin da ya faru kenan. Abubuwan abin ne ya kai ni ƙarshe. Zan ga yaro ko ya ɗaga hoton malami ya narka mar ashar. To ku shiga taitayinku. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu, wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai na yi wannan alƙawarin, saboda in ba mu tashi mun gyara ba, 'ya'yanmu da 'yannanmu za su taso, za ku koya musu yadda ake haka. Yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, ya zagi banza, to an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 11, bayan ɗaya na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. A ce ba ma malaman ma da muke da su, malami kawai ya magana ta saɓa wa tunaninka kawai ka ɗura ma ashar. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku. Ku je gaban duet ɗin ku ƙara TING sai ku faɗa ku ga me zai ba ku. Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yauwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah please. Ina.